A'in Jafar yau wanda take kare wannan fa, har kuke ganin kun samu matsala akan ta kun cire shi, shine mutumin da ya kawo ka siyasa a siyasance, kuma shine mai gidanka a siyasa, shine mutumin da kake fitowa duro kake cewa duk mutumin da ya taɓa mutuncinsa ko ya taɓa janibinsa ko ya ci mutuncinsa baka tare da shi. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ga kuma A'in Jafaru. To wani abu ne nake ganin cewa ina da albarkacin baki da zan iya tofawa a dangane da wannan al'amari na musayar yawu da aka samu tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano da kuma A'in Jafaru. Hakikanin gaskiya, mai girma gwamna, na yi takaici, na yi baƙin ciki mutuƙa ainin da na iya jin ka ba da response akan A'in Jafaru, kuma ka kirawo sunanta da ɗora ɗora kuma faɗin cewa ban bata ma cancanta a mukamin da kuka ɗauka kuka bata ba. A'in Jafaru ba 'yar sutura ba ce a guri na a siyasance, ba kuma kare ta na zo yi ba, domin ni a siyasance ma ba na ƙaunar A'in Jafaru, ba kuma santa nake ba. Amma ina so in nuna mai girma gwamna kuskure mafi girma da kai a cikin wannan shekara a kalamai, a ciki sai ka saka wannan kuskuren a na ɗaya ko kuma a na biyu. Mai girma gwamna, kai gwamna ne, ba da bayan gwamna ne kai, A'in Jafaru ta yi maka wahalhalu a rayuwa wanda ko kwamishina ni a guri na ɗan baba ka ɗauka ka bata, wallahi tallahi ta cancanta. Domin abin duk da ake buƙata na wahalar siyasa, A'in Jafaru ta yi. Duk wani iskanci da ake buƙatar ɗan iska irin na siyasa ya yi, A'in Jafaru ta yi maka irin wannan iskancin domin nasararka. A'in Jafaru ta baka gudunmawa kamar yadda take iya goranta da matsayin waƙa. A'in Jafaru ce ta ɗauki nauyin waƙar da har yau har ka koma ga Allah da ya halicce ka, ba za wa wani mawaƙi da ya isa ya ƙare maka irin waƙar da aka yi maka ta Abba Gida Gida Abba. Wadda take ko maƙiyinka yana iya jin wannan waƙar ta Abba Gida Gida Abba. A'in Jafaru ce ta yi wannan waƙar. Domin misali ita ce ta ɗauki nauyi. Ko Tijjani Gandu ba sadaka ya yi mata wannan waƙar ba, biyansa ta yi, ya yi mata wannan waƙar. Wadda yake a yanda na ji kalamanta tana faɗin cewa ita da kanta ma ta kawo karin da ita da ‘yarta suka rubuta. To kaga iya wannan waƙar ita ce waƙa mafi girma da ta yi promoting ɗinka har aka zo ana Abba Gida Gida. Ko ɗan yaro ƙanƙani wannan waƙar ta shiga bakinsa zaka ji yana Abba Gida Gida Abba. Mai girma gwamna, kuskure ne wannan maganar da kai na cewa wai A'in Jafaru. Kuskuren shine A'in Jafaru a girman ka na gwamna ta yi ƙanƙantar kaɗan, ta yi tsararin da ma har zaka iya hawa da ran siyasa ka ambaci sunanta. Sannan mai girma gwamna, A'in Jafaru ko da yau ba a tare a siyasa, sai a kalli ita ma irin halaccin da ta yi a baya. Ko da rana ɗaya mutum ya ce baya son ka, to maƙiyinka ne. Haka kuma ko da rana ɗaya mutum ya ce yana son ka, to masoyinka ne. A'in Jafaru yau wanda take kare wannan fa har kuke ganin kun samu matsala akan ta kun cire shi, shine mutumin da ya kawo ka siyasa a siyasance, kuma shine mai gidanka a siyasa, shine mutumin da kake fitowa duro kake cewa duk mutumin da ya taɓa mutuncinsa ko ya taɓa janibinsa ko ya ci mutuncinsa baka tare da shi. Mai girma gwamna, ya wannan mutumin zai ji a lokacin da ka cire A'in Jafarin da yau ta haƙura da kai saboda shi? Mai girma gwamna, a shawarci abin da aka yi kuskure ne, kuma wannan al'amarin zai karya wa dukkanin wani ilahirin masoyinka na gaskiya gwiwa, domin ba a gwanjan masoyi. Masoyi duk inda yake masoyi ne. A'in Jafaru ta so ka kuma ta ƙaunace ka. Kuma ba wai ina faɗa wannan abin dan in kare ta ba ne, na faɗa muku ba 'yar sutura bace ita ma a siyasance, ban kallanta a matsayin wata mai mutunci. Duk inda kake neman tantagaryar ni wacce a matsayina na kalle ta a shashasha a siyasance, A'in Jafaru ta kai wannan gurin. To amma ko a cikin rashin gaskiya sai ka yi gaskiya. Mai girma gwamna, ni wannan shawara ce nake bayarwa. Wannan da ya riga ya faru, amma akwai abubuwa da yawa da za su taso. In dai har za a iya saukowa ƙasa wannan alhakin a dinga taɓa irin su A'in Jafar, a ce an hau duro an kirawo sunanta, an kira ta da bata cancanta ba. Wai mecece cancantar siyasa ne? Wanda ya wahalta maka ita ce cancanta kawai a siyasanci. Domin in cancanta za a duba ta ilimi, kwamishinoninka da dama kaso 80 cikin 100 za a cire su. Amma ita a siyasa abin da ake buƙata, wanda ya maka wahala shi kake duba cancantarsa. Ko maki ko mu da muka yaƙi tsarin, ba za mu kalli A'in Jafar mu ce ba masoyiya ba ce ga Injiniya Abba Kabir Yusuf. To amma ba laifi ba ne in ta bi layin Kwankwaso, domin nan take ganin shine matakin da ya kamata ta ɗauka. Kamar yadda kai ma mai girma gwamna da makarrabanka da kai kuke gamsar da mutane, ba laifi ba ne in kun shigo jam'iyyar APC. To haka wanda bai biyo kama ba laifi ba ne. Ra'ayi ake na siyasa. In har ka yarda da cewa siyasa rigar yanci ce, to kowa yana da yanci, yana da dama da zai tafi wata jam'iyyar ko kuma ya ce ba zai bi ka ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Kada ya zamanta cewa ana yi wa 'yan jam'iyyar da aka baro rashin adalci, waɗanda su suka kawo ka cikin wannan gwamnatin. Magana ta gaskiya kenan.